Barkanku da sake kasancewa tare da ni a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Mu TV. Sunana Fatima Abubakar. Insha Allah a wannan lokaci kuma a wannan tasha ta Shahidan Mu TV za mu yi tunatarwa ne ko za mu yi faɗakarwa ne akan hani da yin fushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa lallai fushi daga sheɗan yake, kuma lallai shi sheɗan an halicce shi ne da wuta, kuma lallai ita wuta ana kashe ta da ruwa ne. Da zaran ɗayan ku yayi fushi, to sai ya ɗauka buta ya yi alwala. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wata ruwayan kuma yake cewa idan ɗayan ku yayi fushi, to sai yayi shiru. A duk lokacin da aka ɓata mana rai, to bai kamata a ce muna yawai, ko da a ce ma mun yi fushi, to ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu, ba mu yi a fushin mu fasata mu yi abin da ba shi ba ne. A duk lokacin da mutum aka ɓata mai rai ko yana cikin fushi, to sai ya ɗauka buta ya yi alwala. Idan ma son samu ne ma ya karanta Alƙur'ani mai girma, domin ita tana yaye damuwa. A duk lokacin da aka ɓata mana rai, idan mun ga ba za mu iya jurewa ba, to sai mu yi shiru kawai. Da zarar lokacin ya wuce, in ma mai da magana za a yi, sai a yi daga baya, domin ita fushi tana harzaƙawa a yi abin da ba a yi babban abu. Saboda haka a koda yaushe idan mun yi shiru, sai mu ɗauka buta mu yi alwala, mu kai kukanmu zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, ko kuma a lokacin da muke cikin wani damuwa ko wani yanayi. Insha Allah a wannan lokaci iya abin da nake tafe da shi kenan. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku rinƙa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Sunana Fatima Abubakar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.